Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, barkanmu da dare, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan dare, Allah ka sada mu da ita, dukkan sharri Allah ka kiyaye mu bijahi sayyidis sadati. To 'yan uwa masu albarka, ga mu ɗauke da wani mujarrabin sirri game da mallakar mutum da abin da ya tara. Idan kana so ka mallaki ubangidanka, sai yadda ka ce da shi, duka abin da zai yi sai ya gaya maka, wato ya jawo ka a jiki tamkar ɗansa ko kuma ɗan uwansa, to ka aikata wannan sirrin mai albarka. Amma 'yan uwa, da Allah a yi hankali, banda wato aikata shi ta fannin da bai dace ba. Kar ka aikata shi don ka mallaki mutum ka cutar da shi ko kuma ka cutar da dukiyarsa. A yi don Allah. Wato wannan sirrin, idan kina so ki mallaki mijinki da dukkan abin da ya tara, ya kasance sai abin da kika ce masa shi zai aikata, to ki aikata wannan sirrin mai albarka insha Allah. Haka kuma in saurayi ne da ke ma dai kike so sai abin da kika ce, ko yau kika ce mai kaza, ko ya turo mahaifansa a zo a yi maganar aure, zai turo cikin yardar Ubangiji. Haka namijin da yake so ya mallaki budurwarsa ko matarsa, duka wannan aikin ana yin sa insha Allahu. Shi wannan sirrin dai ana mallakar mutum ne da dukkan abin da ya tara insha Allahu. Kuma sirri ne mai ƙarfin gaske. Ba sirri ne na wasa ba gaskiya. To yadda ake amfani da wannan sirrin mai albarka shine kamar haka. Ana samun wato farar takarda kamar yadda kuke ganin wannan, ana rubuta wannan wato kalma shahada la ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi iya nan. Idan aka rubuta, ga mimun nan kuna haƙuri nan kai, kuna ganin an buɗe iya hakurin nan, iya shi ake buɗewa a cikin wannan sirrin mai albarka. Shi wannan sirrin haka ake yin sa. To idan kana so ka mallaki ubangidanka ne misali, za ka samu sunansa da sunan mahaifiyarsa, za ka sa a cikin wannan hakurin da aka buɗa. Idan kuma budurwarka ce, za ka sa sunanta da sunan mahaifiyarta. Idan saurayinki ne, za ki sa sunansa da sunan mahaifiyarsa. Haka ake aikin. Duk wanda dai za a mallaka sai an sa suna sannan da sunan mahaifiya insha Allahu. To daga nan sai a yi laya, 'yar ƙarama ake yin layar. Idan aka yi layar 'yar ƙarama, shi kenan sai a ɗaura ta a jikin carbi. In aka ɗaura ta a jikin carbi, shi kenan aiki ya kammala. Idan Allah ya sa kana da wadatar da za ka je ka sayi wato turare kamar na alƙalin goma haka ko kuma makamancin haka na dai ƙara ƙarfin aiki, su dai wa'annan turaruka kamar yadda aka sani, su alƙalin goma, su Binta Sudan, suna su garan basu, wato turaren kamfani, suna ƙara wa aiki ƙarfi idan ka shafa a jikinka ko jikin carbi. To in kana da wadata za ka iya siyowa ka shafa a jikin carbinka. Insha Allahu. Domin gaskiya suna saukar da mustajaba a wajen aiki. To daga nan wato in baka da damar siyan wannan, ko haka ka yi aikin, dama haka ake yin sa. Wannan dai na ɗan faɗa ne, na ba da satar amsa saboda wanda suke da ƙarancin mustajaba. To insha Allahu daga nan bayan ka dare ya yi, misali duk lokacin da ka ga dama za ka yi aikin da daddare, ko ka yi shi daga ƙarfe 9 ko daga isha, duk yadda ka yi, ko kuma sai cikin dare za ka tashi ka yi. To wuridin dai da ake yi shi ne kamar haka. Wannan ayar mai albarka ita ce fa'ayyadnal lazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Fa'ayyadnal lazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Ana yin wuridinta ne 1111, ai ƙashe kenan. To insha Allahu haka ake aikin tsawon kwana 19. Kwanakin kan suna da ɗan nauyi, amma in dai ka yi za ka yi mamaki cikin yardar Ubangiji, za ka ga abubuwa yadda za su canza cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Za ka ga wannan wanda ka yi aiki a kansa yana maka biyayya iya bakin yadda ya kamata cikin yardar Allah. Insha Allahu. Kai ko da a ce ba kwa zaman lafiya da mijinki ne kika yi mai wannan sirrin, sai kun dawo zaman lafiya. Domin zai dawo baya jin maganar kowa ne sai taka. Kuma zai dawo baya jin maganar kowa sai taki insha Allahu. In dai an yi kwana 19 nan, amma kuma yanayin aikin gaskiya ana yi, ana yin sadaka. Insha Allahu haka ake wannan sirrin mai albarka. Allah ya taimake mu ya shiga cikin lamuran mu ya sa mu dace. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Dan neman ƙarin bayani ana iya neman mu a lambar wayan mu kamar haka insha Allahu. Za a same mu, wato duk wanda ya neme mu ko ta WhatsApp ko kuma a kira mu insha Allahu duka za ku same mu, ko ku ziyarci wato sauran shafukan masu albarka. Allah ya taimake mu ya shiga cikin lamuran mu.